Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa na wannan channel mai albarka, barkanmu da safiyar yau. Da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya, kuma ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. To insha Allahu zan ba mu sirri na buɗi na kiran jama'a wanda ni mujarrabin ne a wajena. Mujarrabin shine wanda na jarraba shi, na jarraba shi, na jarraba shi sosai. Yana kiran jama'a matuƙa sosai aikin, kuma yana buɗe hanyoyin samun arziki. Zan nuna mana yadda ake bugun da kuma yadda za ka yi aikin gaba ɗaya, saboda wasu ba su iya bugu ba. To kaga yana da kyau a ce a yi shi a aikace yadda kowa da kowa zai fahimta. To insha Allahu ‘yan uwa, idan yanzu ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, sai ka taɓa mana subscribing, saboda insha Allahu in dai mun ɗaura wani sirri, to insha Allahu zai zo gare ka. To da farko bugu ne na hisabi, wato a ƙasa ake buga shi. Za ka samu ƙasarka, yashinka mai kyau, ka zo ka ɗora shi. To da farko a fahimta, in an zo za a yi nafila raka'a huɗu. Bayan an yi nafila raka'a huɗu sai a zauna. Afuwa, kafin a yi nafila sai an yi bugun, sai an yi bugun ya fita kafin sai a yi nafila. To idan ka zo ka zauna da niyyar za ka yi wannan aiki, sai ka zo ka ɗora siɗirar gata nan. To kun ga siɗirar gata nan 3116, sai 4151740. Kun ga yadda shi ita siɗirar take. To idan ka tashi sai ka ɗora mata kulƙin uku. To a tsaya a kula, nan aikin yake. Duk abin da na yi, kai ma idan ka zo ko da baka iya bugu ba shi za ka yi. To ma abocin bugu dama idan ya zo ya san me zai yi. To ga shi sai mu ce jailun jadbiyun jaz'akun, biyu ga biyu huɗu, jailun jahiyun jailun jadbiyun jauhiyun jailun jailun jajaɗun. To ka gama sai ka ƙara biyu, ya zama nan ɗaya nan ɗaya. To kun ga siɗira yadda ta zama 14383454143. Shine idan ka buga ta za ta fitar maka da in kuka duba za ku ga ta fitar da Amlahala Mahudaidishu. Wannan shin mai ruwa ce. Ta fitar maka da Amlahala Mahudaidishu. Abin da ta fitar kenan siɗirar. To a yayin da na yi wannan bugun, sai in tashi sai in yi nafila raka'a biyu. Idan na yi nafila raka'a biyu, wai raka'a huɗu, sai in zauna. Shikenan sai in zo in karanci wannan suna Amlahala Mahudaidishu, Amlahala Mahudaidishu. Da yawa ba su san me Amlahala Mahudu yake nufi ba. Wannan sunan ana yawan ganin Amlahala Mahudu amma ba a san ma'anar shi ba. To wannan sunan abin da yake nufi, kaga wannan alif ɗin, kaga wannan lanjaye ne, wannan lanjaye ne, wannan kuma ha babban a matsayin haƙuri yake, kaga Allahu. To afuwa, Wannan kuma munjaye ne, wannan hasaɓe ne, wannan munjaye ne, wannan dal. Allahu Muhammadu su ne a haɗe a cikin wannan amlahala mahudin. To za ka karanta amlahala mahudu, amlahala mahudu, za ka karanta 339. Sannan sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, shi ma 339. Sai ka karanta ya bas haniyu, ya bas haniyu, shi ma 339. Sai ka karanta ya badi'u, ya badi'u, shi ma 339. Sai ka karanta ya barru, ya barru, ya barru, shi ma 339. Sai ka karanta Suratul Buruji, wato wasu sama'i zatil buruj, ka karanta ƙafa ɗaya. Aikin nan da Allah ka yi shi tsawon kwana 7 ko kai ka yi shi 3 ma. Wallahi ina tabbatar maka da za a ga abin mamaki matuƙa. Sannan idan an tashi yin wannan nafila, a duk sura za ka karanta alam na sharaha da kuma iza ja'a. Sannan ina kira ga 'yan uwa waɗanda ba su iya wannan bugu ba. Idan buƙatar koyon shi kake, kana iya yi mana magana. Saboda almajiri bai iya wannan bugu ba, to gaskiya da sauran shi. Duk da yake kwanan nan gaskiya na je ziyara ne. Da yawa wasu suna zuwa kusan har karatun ma yana tsayawa. To amma yanzu na riga da na dawo gida. To idan har mutum yana buƙatar koyon wannan karatu, to zai iya yi min magana ta namba ta 08109988689. Insha Allahu za mu yi karatu da shi ko ramlin ko da hisabin. Sannan ɓangaren masu koyon ramli, muna sai da littattafanmu na ramli kuma na Hausa. To idan shi ma mutum yana buƙata sai ya tuntuɓe mu ta WhatsApp ko ya kira mu insha Allahu, ko kuma wani aiki dai na daban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.